Masu kallon, barkamu dawo daga hutar lokaci, da fatan kun sha ruwa, za ku ci gaba da sauraron shirin fatawa da muke kawo muku da Sheikh Abdullah Abdullah daga tarayyar Najeriya. Malaka, mu je hutar lokaci, muna ansa tambayan Malama Aisha take magana akan cewa mutum ne zai kwanta bacci sai wutiri, sai ya kwanta, kuma cikin dare kuma sai ya tashi yana so zai yi wasu nafilfili. Ya maganan wutiri? Kuma an ce ba a wutiri guda biyu a dare.
Shi Ta maimaita wutiri ba.
Na'am.
Ta tairaka biyu biyu.
Na'am.
Ba ce an yi wutiri babu sallah ba ne.
Na'am.
A fahimci wannan kadiyya.
Na'am.
Ba ce an yi wutiri babu sallah ba ne.
Na'am.
An ce kada maimaita ne.
Na'am.
Sa an yi wutiri farko, shi Abu Huraira haka suke, sahabai mafiya suna wutiri da farko.
Na'am.
Abu Huraira ya ce haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yi wutiri kafin bacci.
Na'am.
Amma ta shi kai raka biyu biyu, ba sha maimaita wutirin ba. To an fahimci abin kuskure, duk wanda ya wutiri shi ya tashi kuma ya kasa yin sallah. A'a, ba ce an yi wutiri ba nafila ba ne. A'a, kara maimaita wutirin ne.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Malama Husaina take magana akan cewa sun samu karuwa ne, amma mijin bai samu yanka ma yaron abin suna ba, har yaron ya kai wajen shekara 4 kenan, sai aka sake samun wani haihuwan, shi ma ba a yanka ba sai washe garin rana. To ya wancan malam da ba a samu an yanka ba, ya hukuncin shi?
Kullaya da abin sunna ce.
Na'am.
Shi an sami dama abin da ba samu yanka ba laifi ba ne. Ba hadisin da aka ce daga bayan manzana sallallahu alaihi wasallam yanka wannan yanka ragon sunansa, duk magana ce a sai ne da'ifai. Allah ya ce da ajin fatakula mustata. Da an tabbatar mijin bai samu ba, wannan ba shi da alaka da sunan da aka sa, ba shi da alaka, suna ce, ba komai, ba wani abu. Me yasa mutum ya musulunta ba yanka masa inda wajibi ne? An riga ya wuce, abu ya wuce. Tun da ba shi da iko a ƙyale shi. Wanda ya samu ya yi ba laifi. Iyayen mu mata suna ganin sunan mata su ce.
Idan ba yi ba,
Da ba yi ba kamar su aka cuta.
Na'am.
A ibada ne, bai shafe ku ba. Mutum ne sukan da ubangijinsa da niman da ya masa, in ya samu yi mara ba. Layya ma akwai lokaci sahabai wasu ba sa samu dama yi. Sa ka ba komai ba ne, yan halal ne suna nan, Allah ya sa albarka ciki.
Na'am.
Na'am.
Na'am, to idan malam ya samu bayan lokaci
Ko shekara 1000 ne ba dama, wancan ya wuce. Wanda suka ce bayan yaro ya girma yanka masa, duk maganar su ne. Ka'ida musulunci ya sai ga yanda za a yi.
In samu, in ba samu ba shikenan.
Eh, an ce ya wuce.
To Allah saka alkhairi. Malam Abubakar yake magana akan cewa akwai maganganu da yawa akan maganan an mutum ya samu karuwa, ya za a yi maganan suna da sauransu. Malam, a taƙaice ya mutum zai yi idan an samu karuwa?
A ka'ida suna a kwana na 7 farko ma haihuwa, a jisai ne suka zo cewa kira sallah ko ikama, jisai mutakallim fi, musamman na ikama shi a jisin shadidi da na kiran sallah shi dai na da dama dama wanda malamai su yi magana kansa, inda mutum ya kira ba lafiya mana kunnen dama.
Na'am. Ko magana akan su. Na kiran sallah ɗan dama dama. Na'am. Na'am.
So a samu dabino a tauna bakin da ya aswaki, saboda abin da marmari farashi, wannan ma mustahabi ne, ba a wanda a saka.
Ba dole ba ne.
To ana da dama a sa sunan ranar ba laifi.
Na'am.
In ba samu kwakwa na 7.
Ranar 7.
Ranar 7.
Na'am.
Ranar 7 sha yi suna. Sunan sha sa sunan a yi aski kuma a yanka.
Na'am.
Shi na abin da yake akwai. Za a iya sa sunan ranar farko, manzo Allah ya yi shi sallallahu alaihi wasallam, an masa haihuwa da dare, a waye gari asuba ya ce an masa haihuwa jiya, ya sa sunan Rali Annabi Ibrahim.
Wani. Na'am.
Ya gama. To sa amma yanka ba za shi ba ke kwana 7. To kurakuren da ake yi yanzu, wayansu ana bi maza maliki amma an wuce gona da iri. Kwana 8 ake ba 7 ba. Yanzu an ma mutum haihuwa gobe da safe, gobe wace rana ne? Juma'a.
Juma'a.
Ba za a sa sunan ba shi Juma'a. Ba ce kwana 8, an ce kwana 7. To kure ne wannan. In dama mutum haihuwa ranar Juma'a, ranar Alhamis zai suna.
Na'am.
Shine kwana 7. Wannan shine rajin kauli.
Na'am.
Wanda ko malikiyan da suke fada sun ce wanda suke fada ma magana ba shi da raji, shi na an haihu yaro zawal bayan an samu yammaci, shi na a zuba da wannan ranar.
Na'am. Tunda rana ta riga ta fara.
Eh, amma wannan ba su da wani dalili, saboda wuni daga keto alfagiri zuwa keto alfagiri ne.
Shi sa azumi mun doki azumi ranar Juma'a zuwa ranar Juma'a, mun ce kwana 8, ba mu ce 7. Haka yake.
To Allah saka alkhairi. Malam Nasir yake magana akan cewa mutum ne ya nemi auren mace bata gama idda ba, ya hukuncin haka?
Raba su za a yi, za a raba su, shi ta ji ta yi idda wancan mijin.
Bai aure ta ba.
Ya aure aka me aka yi?
Ya fara neman auren ta.
Dole zai neme ta. Eh, haram ne. Ina son aure yayi.
A bai aure.
Wa an fara neman ta?
Ya fara neman ta.
Saboda sakin ta aka yi ko mutuwa?
Bai bayyana ba.
A'a, wace idda ake yi ya fara neman ta?
Shi bai faɗa ba.
Me ya faɗa? Me tambaya me ya ce?
Eh, bai faɗi, kawai ce ta idda.
Idda ita wannan saki ne.
Bai faɗa.
Ba ta kaba ba.
Na'am, eh, ba ta kaba ce idda take.
Saki kenan, ba dama ya bari shi ta gama da jiki sai na rawa ya ta yi an gama.
To in yi haka mala ya hukunci sa?
Ita bai daura wurin ba, haramun haramci yayi.
Na'am.
Ya saba ma Allah.
Sai ya tsaya kuma sai ta gama.
Eh.
Eh.
A raba su, kar kuma ya nemi ta.
Na'am, to khairan insha Allah. Shi salama ce, dan Allah ina tambaya, idan limami ya manta da sujada ɗaya ta ƙarshe, zai iya gyarawa ko sai ya ƙara wata raka'a?
A'a, inda yana zaune ya kawo sujada ɗaya. Shi sujada shi ba ya rafkanuwa, shi an cika shi.
Na'am.
An cika shi sannan a yi kabri ko baji. Inda yana zaune ne ya tuna cewa bai sujada mai yi, ya yi salamu alaikum, shi yi baji.
Idan ya bar wajen fa malam?
Wannan rakan ya lalace kenan.
Zai kawo wannan raka'a.
Shi kawo wani raka ya cika wannan abun nan uku, shi ya baji haka.
Sai ba. Na'am, jazakallahu khairan. Malama Hawwa take ce a mace ne bata san cewa al'ada ya zo mata ba har mijinta ya kwanta da ita, sai da gama a gane cewa ga abin da ya faru. Malam, ya hukunci haka?
Wannan rabana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, kuskure ne. Zai iya yi haka. Kuskure ne, amma kiyaye.
Na'am. Allah saka alkhairi. Ya tambayar ta biyu malam take cewa mace ne, hukuncin mace take kiran wani, tana da aure take kiran wani kuma kamar saurayinta akan cewa tana gaya mishi cewa ba ta son wannan mijin take tare da shi. Malam, ya hukuncin haka?
Wani babban laifi ne, babban laifi ne sosai, wasa da addinin Kur'ani ne. Don an hana mutum, mace tana ƙarƙashin aure ta wani aure ta. Ba dalilin za sa mace tana ƙarƙashin aure kuma ta nemo miji a waje.
Na'am.
Wannan haram ne. Ba ta son namiji, ta je ta yi hul'i.
Na'am.
Ta fansa da kanta ma kama raba su, shi ta je wajen miji wancan. Amma abin da take yi sunanta fasikanci, zina ce.
Inna lillahi wa inna.
Wanda a sharri zina ke na mata aure ta ringa neman maza a waje. Ba laifi ba ne in ba ke son kin lalaba ba, a je a yi a je kotu na musulunci a raba ku.
Na'am.
Tunda ba ka son sa, shi aure an gina shi na kan soyayya da jin kai da rahama. Amma kina ƙarƙashin aure ki ringa ha'ince mijinki, wannan haram ne. Kuma Allah ba zai bari ba. Na'am.
Na'am, to Allah saka alkhairi. Shi salamu alaikum malam, a tambaya ta ita ce, washin huɗubar juma'a da ake da larabci a kuma fassara shi da Hausa, shin yana da asali ne a musulunci?
Eh, ina da asali mana.
Na'am.
Saboda asalin shine isa da sako.
Na'am.
Arabiyan bai ba ta abudi ba ne.
Na'am.
Sako ake sa ya ranar Juma'a. Da mutum ya hau mimbarin ma ya gya ayoyin Kur'ana, ya gya shi, sauran ya yi shi da yarensa, ba wanda ya ce ya laifi. Saboda abin da hikman yin hutuba shine isa da sako.
Na'am.
Ya mutane sun zo ba sa jin komai, ka zo kana Arabiya su tashi, me aka ce da su?
Na'am.
Da ana ganin ana ba da, ana bala'i, ana fasikanci, ana zina, ka zo kana Arabiya yana zaune bai san abin da ake yi ba. Shi kuma hutuba na yi ne domin a isa da sako na sacin.
Na'am.
Saboda an faɗa da Arabiyan yadda hutuba yake a fassara shi, jama'a su ji me suka zo yi.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Malam ce ina yi malam barka da zuwa, tambaya ta ita ce, malam ce akan kaddara ne na kasa fahimta. Idan aka ce duk abin da bawa yake aikatawa ƙarshe littafinsa zai rigaya a gare shi ya aikata aiki irin na 'yan wuta kuma ya shige ta. To malam, ina tsoron wannan, ya bayani yake?
Bayan saboda shi kaddara kashi biyu ne.
Na'am.
Akwai kaddara kauniya wanda Allah Ubangiji ya kaddara, ikonsa ne kaddara cewa ga abin da zai faru, shi na alantaka.
Na'am.
Bayan da za a yi na Allah ba shi da wannan sanin kuma ya zama abin nan, amma Allah baya son abu.
Na'am.
Akwai abin da kuma ya kaddara shine shar'iyya. Wanda ya kaddara ne ya ce mu yi, to wanda ya kishe sa sha ya yi masa azaba. Amma kaddaran da ya kaddara ikonsa cewa kaza zai faru, ai wannan shine alantaka, ai ba zalunci ba ne. Don wannan abun ya wuce hannunsa, to ba Allah ba ne. Ikonsa kuma ya yarda cewa mutane biyu ne, kina da biyu da sai abin kirki shiga aljanna, da za shiga wuta. In ka tattara abun baki ɗaya dai ya koma Allah shine Allah, mu ne bayansa.
Allahu akbar.
Wannan shine natija. Amma iradat kauniya da iradat shar'iyya shine shi Allah ya kaddara ma bayin sa, wanda kaddaran da ya kaddara shine allantaka. Wanda wannan bai kaddara shi ba, bai zama Allah ba. To amma akwai abin da ya kaddara kuma shi ya ce ba a so a yin sa. Shi ake kira kauniya. Akwai iradar shar'iyya kuma.
Kuma aka ba mutum zaɓi.
Aka ba mutum zabi. Shi mutum zabi ma da aka yi, ai shi dai zabin zai dace da abin da Allah yake so ne kuma. Shari'a shi na Allah ya ce a yi sallah, a yi kaza kaza, a daina kaza, to shi Allah yake so. In ka kishi, to shi ya sa kama abin da ka kishi. In ka tattara da irada shari'a da irada kauniya da abin da yake akwai, Allah shi ne Allah, mu ne bayinsa. Kai kaddara shiga ciki za ka dandana ko danka. Shi na Allah ya kaddara ma komai, ya faɗa Qur'an kuma ya faɗa komai. Shi ya ce hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkuran inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu sami'an basira. Shar'iyya kenan, ya kaddara maka shar'iyya. Kauniya kuma gashi yadda zaka fara har ka kare ina sane. Kasancewa bai san yadda zaka fara yadda zaka kare ba, wannan sharri ne, zai kasance ba Allah ba ne. Kasance kuma ya san abin da ya kaddara ya aje, bai ce kuma ka yi ba.
Ko bai tilasta maka dole ba.
bai tilasta ka yi shi ba. To ba shi ne abin da yake akwai.
Na'am, to khairan insha Allah. Malam, wani ke ba da misali saboda mutane su gane abin, yake ce kamar malami ne a makaranta. Misali ga ɗaliban shi aji, sai ce sai ya rubuta a takarda cewa wane ba zai ci jarabawa ba. Sai ya ɗauki takardan ya sa a cikin drawer haka ya kulle. Shi kuma yaro ya je yi karatun shi ko kai yi karatun shi ya ga dama. Bai ce mishi ka yi karatu ko ka yi karatu ba. Ya ce mishi in kai karatu za ka ci jarabawa, in ba kai karatu ba za ka faɗi jarabawa. So yaron kuma sai ya je faɗi jarabawa. Shi bai mishi komai, shi bai sa shi ya faɗi jarabawa, ya sa shi ya ci jarabawa ba. Ya ba shi zaɓin shi ya je abin da yake so.
Ta irada shar'iyya ke.
Eh, na'am.
Irada shar'iyya.
Saboda masu kallo su fahimci yadda
A kawai da ba an yi jagwalgwala nan wani. Ci gaba.
Na malam, wannan yake salamu alaikum, take ce malam, idan ina sallah yarinya tana wucewa ta gabana, tana kaiwa tana komowa har tana hawa a wuyana. Malam, ya hukuncin wannan sallah?
A kana wuce gaban ka ne ko dabba ne kana bari. Amma kasancewa kana sallah hawa na don rahama da to sai ba laifi. In ba na yasa jikinta, amma wuce gaba la.
Na'am, to ya hukuncin sallah yake malam?
Ha, ba sallah yana na, amma kana wuce a wuce an saba ma Allah bari an wuce a gaba. Ba sun wani wuce ko dabba ne kana wuce tsakanin ka da suturanka, amma don ta yara ta hau kanka ta yi mai ana sallah a su ba laifi.
Na'am, na'am. Na'am, alshi salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani. Malam, ina da saurin fushi, wanda in har zan yi magana ba na faɗin alkhairi, kuma hakan ya faru ne sakamakon mijina idan zan bi shi da rarrashi ko kalamai masu daɗi ba zai saurare ni ba, sai ma zagina da zai yi ko fushin shekaru. Hakan ya janyo ina yawan gaya mishi kalamai marasa daɗi, kuma wallahi bana jin daɗi. Dan Allah a taya ni da addu'a.
Me ta mace ce?
Mace take magana.
Take cewa me?
Take cewa tana da saurin fushi, kuma in ta tashi magana ba ta faɗan maganganun kirki, tana faɗan munanan maganganu, kuma sakamakon mu'amalan da mijinta yake mata ne mugayen mu'amala ya sa ta koyi wannan mu'amala. Take ce malam a taya ta da addu'a, sannan kuma a gaya mata ya za ta yi da wannan fushin. Malam, amsa wayan Malam Hajara. Malam Hajar, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka zuwa shirin fatawa.
Malam. Yawa, barka dai malam.
Me ya tambaya ki, Malam Hajara?
Malam, tambaya ta shine ina ta mijina ne nake son ya bar ni in yi karatu.
Na'am.
Shi kuma baya son in yi karatu, kuma ina tare da ƙannen mijina ne sosai. Kuma malam, Kuma akwai shawarar da za a iya bani.
Tayyib. Akwai tambayan?
Eh, sai kuma wani tambaya aka ce wai an za a yi ma yara mata jarirai ba dole ba ne a yi musu aski.
Za musu mene?
In aka haifi yara jarirai mata wai ba dole ba ne su a yi musu aski.
To za ki ji bayani insha Allah.
To shi kenan, na gode mana, a tashi lafiya.
Na'am, kwa lafiya. Malam, wannan mai fushi. Kicin ba cewa fushi take da shi kuma sakamakon mu'amalar mijinta.
Ba ta dalili ta faɗa wannan kalma.
Na'am.
Magana ce na son zuciya da kuma kin Allah.
To.
Don miji ba shi da halin kirki shi kuma akwai da shi. Ba ci miji na fasikanci ko yana wani abu akwai da shi ba. Domin zana sallallahu alaihi wasallam ce mafi yan ajanna su ne masu kyawun halaye na gari.
Na'am.
Yan aljanna mafiya su ne masu kyawun halaye na gari.
Na'am.
Don miji na da wasu halaye ma ki shi ke kwakwai da miji ki ringa firici maganganu mara kyau.
Na'am.
Jiya wasu yara suke, wata yarinya ta gudu ta zo gidana take faɗa mu
Na'am.
iyayen ita da wanda take so ta aura sun gwara da iyaye kafin a yawurin da yaron da yarinyan shekaransu 2 suna soyayya.
Na'am.
Kafin a daura wurin duk iyayen sun gaji da su, ba je kawai na suna legima. Shi nake tambaye ta me yasa haka. Ashe kawanta ne take ziga ta, ba daura aure ba fa.
Inna lillahi.
Kawanta take ziga ta cewa ai namiji ba shi da wuta. Waɗannan masu wannan hutuban, waɗannan masu jafa'in nan sun cuci al'umma arewa.
Subhanallah.
Ita Bahaushe ta doki kawanta kuma na Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Ba ruwansu in kawai ta gaya mata magana kuma suratu bakara ne, ba abin da ya dame ta. Ana cuta al'umma. Yanzu kin kalle cewa miji ya koya maki halin mummuna abu, kokari ake koya mai kyau. Miji ya abu daidai ki mata nasi, ya ba daidai ba ki masa nasi ba, dole za ku kore shi. Yanzu kina nadama, ki bar wannan halin. Shi mummuna hali dai Allah ba zai bari ba. Faɗa ma mutane kalmomi mara kyau Allah ba zai yarda ba. Ki ringa ligima da miji kuma Allah ba zai bari ba. Wannan ba jini ba ne kwata-kwata, kuma ba zamantakewa ba ne. Za ki zo ki yi nadama lokaci ya wuce. Sha bai yarda mutum shiga hakkin wani ba, la mijinki wala kowa. Hushi da wuri kuma hushi manzo Allah ya ce da mutum kar a yi hushi. Ya maimaita su uku. Saboda haka ki tuba ki bar wannan halin.
To Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum. Tayyib. Malam ce salamu alaikum, ina malam fatan alkhairi. Ce tambaya ta ita ce, shin idan mutum ya yi wankan janaba daidai lokacin azahar, shin idan zai sallan azahar zai yi wani alwala ne ko dai alwalan da ya yi a wankan zai yi sallah da shi? Allah ya kara ma lafiya.
Wannan alwalan ya ishe shi.
Na'am.
Zai sallah azahar da la'asar na bai karya ba, zai iya sallah da shi.
Na'am. Ya ce tambaya ta ta Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka shigowa shirin fata.
Yawa, sunana Abubakar daga Kaduna.
To Malam Abubakar, me tambayan ka?
A tambaya na ba ta wace ba, ma wani ne yasa ne ya tambaya mu.
To tafaddal.
A wai yana neman wata yarinya ne.
Na'am.
Shin malam ya halatta ya je ya mata magani akan ta so shi a addinin musulunci ko bai halatta ba? Kuma da daɗin mushi akan nashi mana.
Na'am.
Mutanen da na ce daɗin mushi akan wannan tambaya.
Afwan, ka ce mene?
Na ce yana neman yarinya ne.
Eh, mun ji wannan, ka ce mene ƙarshe?
Na ce ƙarin wani tambaya ne da ba.
Na'am, bismillah.
Yawa, to mutanen da suke irin wannan bin hanyoyin suna samun soyayyar yarinya sun yi aure, ya yanayin auren nasu a addinin musulunci?
Kai. Za ka ji bayani. To mu kwana lafiya Malam Abubakar. Na'am malam, wannan ce tambaya ta biyu ita ce, shin salloli guda cikin salloli guda biyar wasu salloli ake bayyana karatu a cikinsu, sannan wasu rako'i ne ake karanta Fatiha da sura, wasu rako'i ne kuma ake karanta Fatiha kawai?
Magrib da isha su ake bayyana salloli guda biyar. Su ake bayyana raka biyun farko a bayyana karatun kowai shi.
Na'am.
Amma za da lasar ba a bayyana shi. Amma a yanan A daga murya mabiya su san ko ina kake, ba laifi. Domin zana sallallahu alaihi wasallam sahabai sun kiyaye wasu surorin da ka karanta azhar. Don wata ne kan daga muryarsa kaɗan su ji shi, amma ba kullum ba ne. To raka farko da raka na biyu, azhar ne da lasar da magrib da isha ne da asuba ne, shi ake karanta Fatiha da sura. Amma ƙarshen rako'o'in ba karanta sura, amma an karanta ba za a yi baji ko kabri ba, ba komai. Misali mutum ya karanta sallah azhar raka biyu na ƙarshe, shi ya kara wani sura kai, ba haram ba ne, ba kabri ba baji a kai.
Allah saka alkhairi. Malama Hajara take magana akan cewa tana so ta ci gaba da karatu, amma mijinta baya so, kuma akwai uwan shi da suke zuwa suke ci gaba da karatun da sauransu, amma ya Karatun boko ne.
Wani karatu ne?
To malam, ya za ta yi? Za ta bijire sai ta yi ko kuma ta haƙura?
A duba ta duba abin da zai mata amfana. Inda karatu a jini shi wajibi ne. Miji ya ɗauko kar ya da wannan abu ne daban. To karatun boko inda har ana bukatansa, kamar aikin likita ne ko na abu wanda ta yi za ta taimaka al'umma, to ta taimaka, miji taimaka to sai mata ta yi karatun da al'umma za su karu. Amma inda har karatun yanzu yadda ake yi, an ta yi secondary, ta yi dan diplomanta, kuma gida ba wanda zai kula da gida, miji ya fito, ita kuma ta fito, wanda karatu an gama kuma amfani ta kaɗan ne, ta zabi auren ya fi mata aure. Muna ga mazajen hana mata aure karatu ba shi da wani asali. A taimaka ma zamana kar katun kuma ya taba mutuncin auren, kar ya taba mutuncin aure. Yanzu ma'anan kar mace ta zo kuma ta zama hankalinta baya wajen auren shi karatu, kuma ta zo hakkin auren ma ba ta bayar saboda hankalinta take wannan karatu. Kuma an gano ko kasan waje ne yanzu karatun mata sun fi da hankalin yin auren fiye da zancen karatu. Don karatu yanzu ana yi ne don a fahimci rayuwa. Mutum ya gama sakandare ko dan diploma ya ishe shi. Amma wucewa nan gaba da a hada shi da aure, aure umarni ne daga Allah. Karatu kuma a yi gwargwado abin da zaka yi, musamman karatun boko na zamantakewan duniya ne, ba zai je ka koi ina ba, to saboda ba zai ci karo da aure ba.
Na'am. Allah saka alkhairi. Malam, take tambaya akan cewa a aske gashi wa yara mata idan an haife su.
Akwai sabanin malamai ne ranar sunan mace ko namiji. To akwai wanda suke cewa tun da shara ya hana askin mace, saboda ko yarinya ƙaramin za a yi ba za a aski ba, wannan ba su da wani dalili. Shi umuma ya zo na amma wanda abu da aka haifa a yi masa aski ya shafi maza da mata baki ɗaya.
Na malam ce salamu alaikum warahmatullah, Allah ya kara malam lafiya, amin. Da Allah malam a fidda ni daga kokonto. Shi malam, idan lokacin al'ada ta yi, sai ce sai ta ga ya zo baki-baki, daga baya kuma sai ta dinga ganin shi ɗauraya tsawon kwana 2, sannan ya ci gaba da zuwa sosai. To malam, tambaya anan, ya matsayin ibadanta?
Ba ta san gina al'adan ba, ba ta san gina al'ada ta zo ginin ta ɗauka ta nuna mata suna ba ga ginin kala ginin al'ada yadda yake. Kar ta gina abu, ai ginin al'ada ba sallah. To amma ta tabbatar wanda ginin da yake zuwa ginin al'ada ne ko ginin bacicin gini, kuma kwanaki nawa take. In dai wannan kwanakin bai wuce 7 ta kwana 6 ba, kuma ta doki kalan ginin ta nuna mata. Shi sa Madina, matan Madina suna ɗauka ginin su nuna suna na Aisha. Sha gaya muku yadda ginin al'ada yake. Ba wannan kunya ciki, a dokon auduga doki wannan nuna mata cewa na ginin kalan ginin al'ada ne. In ba su ya ba je asibiti. To amma ba za a ce wannan ginin al'adan shi din da akwai da kalan ginin al'ada ina da daban. In dai lokacin ya wuce na akwai wurin ginin da ya zo gurbataccen ginin wanda yake fita da dunkule dunkule, wannan shine istihaza. Shi ta bari sallah ya ta yi sallah ta yi komai, amma ginin al'ada ya zo ta dakatar. Saboda ka shawarar zan bayar, in ginin ya ta zo ginin a cikin auduga ta jikku ta nuna manyan mata, shi su bayyana mata. Saboda ginin aladan daban, ginin Ya bacecen ginin al'ada Daban ne.
Daban.
Shi bacecen ginin al'ada ana sallah, ana komai. Ko gini na azuma ba kuma ta sa kunzuko, amma ginin al'ada ba a sallah, ba azumi.
Na'am. Na tambayar Malam Abubakar daga jihar Kaduna yake magana akan cewa wanda yake son wata zai aure ta, sai ya je aka yi mushi, aka mata sihiri domin ta so shi. Malam, ya hukuncin hakan kuma ya hukuncin wannan auren?
Shi sayar da kafirci ne aslan. Ma duk yarinyar da ka mata sihiri ba za ku kare lafiya ba, ko ta so ka zuwa lokaci ne.
Ya Allah.
Wannan zuwa lokaci, sihiri ba dawama. Ba ka cuce ta. Saboda ka yin tuba shi ne farko. Nan da fakar kafar ma unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sihiri kafirci ne. A cikin wannan harka soyayya tabi'i shine mai kyau. Ka so yarinya tana son kana son sa, amma wannan surkullen bai kawo alheri. Duk wanda kuma yi wannan ya daura aure a kansa, laifi ba aure ne shine illa ba, surkullen shine laifin. Auren da sunna ce. Wanda ya mamaci surkulle ya aure ta, auren da sunna ce, amma surkullen shine a yi tuba a daina. Shine abin da yake akwai, ba auren ba.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Malam, an ce mu lokacin shirya ya zo ƙarshe, zamu dakata.
To ba laifi, ba laifi.
Allah saka alkhairi, Allah mai da malam gida lafiya. Masu kallon kuma Allah saka muku da alkhairi. Allah ya haɗa mu baki ɗaya a ladan, ya haɗa mu baki ɗaya aljanna da rahama sa, ya amintar da mu, ya kare mu daga sharrin dukkan abin da ya halitta. Wadan abokan aiki na da suka taya na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Kwana lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا